السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya na ranar Alhamishi. A yau muna 25 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda haka in ya dace wa hudun watan huɗu miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala, wannan la'alla zai iya zamanto mana darasi na ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, wanda kuma bayanai da za su kasantu a wannan lokaci, bayanai da za su kasance a wannan lokaci za su iya taɓa wani abin da yake da alaƙa da abin da ya shahi zamantakewa na yau da gobe, lasiyama tsakanin ma'aurata ko kuma a ce miji da mata. A wannan zama ina so zan rakkaza a kan hanyoyin da ya kamata ɗiya mace ta bi saboda ta zauna lahiya da mai gidanta, gidanta ya zamanto gida ne mai albarka, sannan zamantakewansu tsakaninta da mai gidanta ya zamanto zamantakewa ne nagari. Wanda waɗannan hanyoyi wanda addini ne ya tsaga su ya kurta su. A duk lokacin da mutum yake so ya zauna ɗam, ya zauna lahiya, ya zama irin na arziki da mutunci da sanin ya kamata da samun ɗanɗano na abin da ya shahi zamantakewa, to kiyaye waɗannan gabbai ƙwarai da gaske shine abin da zai taka rawa a wannan ɓangaren saboda a zauna lahiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات للعالمين.
Inna fi dhalika laayatin.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Tamam. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ambata cewa iya daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala wanda ya kamata bawa ya kalla saboda ya gane girman Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa Allah mai girma da buwaya ya sanya matattaki tare da mazaje, Allah ya sanya almawadda, abin da ya shahi ƙauna da tausayi tsakanin ma'aurata. A duk lokacin da za a yi zaman aure, waɗannan abubuwa guda biyu suna da matuƙar mahimmanci, ya zamanto a samu almawaddatu sannan kuma a samu arrahma, ya zamanto kana ƙaunarta tana ƙaunarka. Wannan shine gaba na farko. Da haka addinin musulunci ya haramta duk abin da zai amsa sunan auren dole, addini bai da shi ba. Ba a tilasta ma wani ya auri wata ko a tilasta wa wata ta auri wani. Ana so kowa ne ya auri wanda yake ga cewa zai iya zaunawa lahiya da shi. To idan ya zamanto an tilasta wa wani a cikin harakan zamantakewan aure, tabbas wani abu ne wanda yake za a sha wahala ƙwarai da gaske, saboda zama ne wanda in kai ka zaɓo ta zaɓo ma aka zo dole ana buƙatar guzuri na haƙuri ba na wasa ba. To ina ga dama mutum yana ji a cikin ran shi kamar tilasta shi aka yi, ko imposi aka mashi, ko ca aka yi dole sai ka yi kaza. To wannan yana taimaka akan rashin zaman abin da ya shahi aure zama wanda yake managarci. Yan uwa musulmi, abu na farko da ya kamata mu kiyaye a wannan ɓangare, Mu sani cewa innal hayata zawjiyyata ibaratun an sharikatin qa'imatin 'ala al-mawaddati war rahma. Lalle zamantakewa na rayuwar aure wani abu ne kamar wata society ce, kamar wani kamfani ne wanda yake tsayuwa akan ƙauna da kuma tausayawa juna. Dole miji ya riƙa tausayawa matar shi, dole ita mata ta riƙa tausayawa mijinta. Idan ya zama to an samu wannan tabadul na wannan shu'ur kin, to a lokacin za a yi kowa zai tsaya yi abin da ya kamata a harakan zamantakewa. Amma idan ya zamanto babu wannan mawadda, ta ƙaura, kowa baya tausayin kowa, kowa baya ƙaunar kowa, kawai dai ana zaune ne haka, to wannan tabbas ba za a cimma manufa na abin da ya sha zamantakewan aure ba. Sannan wa idza kana al'amru kadhalika, yake cewa fa inna kullam min az-zawjayn sayas'a. Idan ya zamanto akwai so, sannan kuma akwai wannan tausayawa junan nan, to kowanne ɗaya daga cikin waɗannan ma'aurata guda biyu zai kai ya kawo li'irda'i tarafil akhari, saboda yardar da ɗan uwan shi. Kenan mata za ta yi ƙoƙari matuƙa ta yi duk abin da ya kamata don ta ga cewa ta gamsar da mai gidanta. Haka shi mai gidan zai yi ƙoƙari duk abin da ya kamata gurgurdan yadda zai iya ya ga cewa ya gamsar da matar shi. To wannan sai ya bayu zuwa ga zamantakewan ta zamanto tana da daɗi kuma tana da ɗanɗano. Wal idkhali sa'adati was sururi alaihi hatta walau kana zalika ala hisabi sa'adatihi. Ya zamanto kana ƙoƙarin yunƙurin ya za a yi wane ka faranta mishi, ya za a yi wacce ka faranta mata, ita tana fama haka, kai ma kana ƙoƙarin haka. Wannan yana taimakawa akan a zo a yi zamantakewa wanda yake nagartaccen zamantakewa ne, zamantakewan da yake da alaƙa da abin da ya shahi ɗanɗano da garɗi na rayuwa na aure. Sai dai abin da ya kamata a nan mu tambaye kanmu, so da yawa daga cikin abin da yake kawo damage cikin zamantakewa, miji sai ya riƙa faman mahiya huquqi, me haƙƙina ne, mace ta riƙa faman me haƙƙinta. Daga lokacin da aka taka wani abin da yake haƙƙin shi ko haƙƙinta, sai mutum ya ƙi tsayawa ya ba da abin da ya kamata. Wannan yana kawo zaman ɗarɗar a cikin rayuwar aure sau da yawa. Tunda ta yi laifi kaza, bari ni kuma in mata uquba da kaza. A tunda ya yi laifi kaza, bari ni kuma macen ita kuma ta maka uquba da kaza. Wannan sai ya sa a kasa fahimtar juna. Abu na farko da ya kamata kowanne ɗaya daga cikin ma'aurata ya sa a kan shi cewa wannan zaman da za ka yi, kana zama ne don Allah. Liyakun al-ikhlasu lillahi wa ikhlasin niyyati lillahi subhanahu wa ta'ala, shine abu na farko da ya kamata kowa sa a ran shi. Za ku yi zamantakewa, ya zamanto wannan zamantakewan kun sa ma ranku cewa za ku yi shi ne don Allah kawai. Ka riƙa jin cewa Allah ya sa ka duk abin da za ka mata, ta riƙa jin cewa duk abin da za ta maka na kyautatawa Allah ya sa ta. Kenan ko ya zamanto ta samu muƙabil kambaci daga wajenka ko ba ta samu kambaci daga wajenka ba, ita dai ta san wa ya sa ta, kuma aikin da take tana neman ladanta ne a wajen Allah subhanahu wataala. In an samu godiya daga gare ka, an samu mukafa'a mai kyau, wannan shine abin da ake buƙata. In ma ba a samu ba, to wannan ba zai sa mace ba ko kuma namijin yayi ƙasa a gwiwa saboda yana jin cewa abin da Allah ya dora mushi nake ƙoƙarin sabkewa. ‘Yan uwa, akwai ƙa'idodi da ya kamata a kula da su saboda rayuwa ta zamanto nagartacciya, saboda rayuwa ta zamanto ta yi kyawu. Nan Abu Ammar yake cewa kathirun min zaujati, da yawa za ka samu daga cikin matattaki, la ya'lamna shay'an, musu san komi ba, an qawanidi sa'adati zawjiyya, game da ƙa'idodi waɗanda ake bi saboda a samu zamantakewa na aure mai daɗi, wala an qawa'idi sina'atiha, haka wannan zamantakewan nan mai daɗi ya ake, wani irin hanyoyi ake bi saboda a samo shi. Walidhalika fa innahunna yatahattamna ala sakhratil fashli azziwaji. Da haka zaka ga mace ta kai da kanta da kanta zuwa ga lalacewan abin da ya shahi jin daɗin zamantakewan aure saboda rashin sanin irin wannan ƙa'idodi, ko kuma ya zamanto auren ƙarshe ya kai zuwa ga masaki, ko kuma koda bai kai zuwa ga saki ba dai ana zaune ne kawai saboda wasu abubuwa na zamantakewan yau da gobe, ko ya zamanto saboda ɗiya, ko ya zamanto saboda cewa 'yar gidan wane ce, ko ya zamanto saboda wane ne kaza, ya zamanto dai ga rayuwar nan ga ta ga kamanta.
Amma dai babu wani jin daɗi na zamantakewan aure da adda ku tsakaninsu. Na haka fatabqa alhayat az-zawjiyya bayna az-zawjayn bi suratin shakliyya muftaqida ahammu muqawwimatiha wa huwa al-hubb. Sai ga wannan rayuwar ga ta nan dai ana yin ta zamantakewa ne na aure, amma ya rasa gaba mai girma mai mahimmanci wadda ita ce so da ƙauna a cikin zamantakewar nan, sai ga an rasa ta. Da haka babu mamaki za a aure nan da nan sai ga aure ya balle, ya tashi daga aiki. Lokacin da suke yana zuwa gidansu ana tattaunawa ana wane ne, sai ka taba tsammanin cewa wane ba zai rabu da wacce ba, sai ba za ka taba cewa wacce za ta iya rabuwa da wane ba. Amma sai kaga an zo an haɗa su, la'alla shekara ma wasu musiba, auren ya tashi daga aiki. An yi rigingimu da yawa, an yi ta kai ƙaran juna, an yi kaza da sauransu, sai ga ƙarshe an zo auren ya cika ba imani. Allah kiyaye. Abubuwan da ya kamata mace ta kula da su saboda ta samu nagartaccen zamantakewa a cikin gidan mijinta, abu na farko da yake wajibi a kanta, wujubu ta'atil mar'a zawjaha fil ma'ruf. Dole ne mace ta ma mijinta da'a a cikin abin da yake ya kamata ne da abin da yake addini ne. Duk abin da yake addini dole ki zamanto in ya ce ki ce an gama, bari an gama, i kaza wacce an gama mai gida. Wannan zai sa ki zamanto malika, zai sa ki zamanto basarakiya, sarauniya a cikin zuciyar shi, saboda zai riƙa kadarta miki waɗannan umarnin da yake baki kuma kina bin su saboda kafa. Wajibi ne, yajibu alal mar'ati an tudi'a zawjaha fi ayyi shay'in, a cikin komi wajibi ne ta mishi da'a, la talama annahu la ya'muruha bi ma'siyatin, matakar dai ba zai umarce ta ba da abin da yake sabo ne na Allah ko kuma ya dora mata wani aikin da ba ta iyawa, dole ta mishi da'a. Wa hadhihi ta'a amrun tabi'iyyun taqtadihi al-hayat al-mushtaraka bayna az-zawj wa az-zawja. Dole an zo an zauna tsakanin mutane guda biyu, dole a samu wanda shine za a riƙa ma da'a, shine shugaba, akwai kuma dole a samu wanda shi kuma shine mabiyi, shi zai riƙa yin da'a. Gidaje da suna samun matsala a ɓangaren da ya shahimi a kasa gane waye ke ba da umarni a cikin gidan, ita ko shi mijin yake ba da ko matar take badawa. Wasu mazajen a gaban huskan ɗiyansu za su ba da umarni mahaifiyarsu ta tada, yani matar shi ta tada, a ce ai baba ya ce ai kaza, ta ce a kaza za a yi. Kaga su da kansu za su tashi a cikin me wani ɗarɗar na abin da ya shahi rayuwa. Ya zamanto wajibi ne ki yarda ɗa'a ga mijinki, in ya ce a yi abin da ya ce a yi na shi ne za a yi, abin da ya ce a bari kuma dole wannan abin a bari shi. Cewa anna ɗa'atal mar'a li zawjiha, wannan ɗa'ar da za ki riƙa mishi zai kiyaye muku wannan zamantakewan da gidanku, saboda kar ya rushe ya lalace, ba za a samu rigingimu ba da tashin hankali ko wani taurin kai. Ayi a umarci mace cewa ta yi kaza ta ƙiya. Idan dai tana jin maganar Allah da manzon shi, to wajibi ne ta yi da'a ga mijinta. Mai gidanki shine shugaba a gare ki. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata haka, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ar-rijalu, ya ce mazaje, qawwamuna 'ala nisa, su suke tsaye akan al'amarin mata. Ita mace a tsarin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya mata, duk wani zango da za ta keta a cikin rayuwanta, to ana buƙatan wani namiji wanda zai tsaya a kanta, saboda ita a yanda Allah ya yi ta tana buƙatuwa zuwa ga cewa dole a kowane lokaci a sa ta cikin kulawa. Addinin musulunci ya girmama ɗiya mace, ya bata daraja, ya bata kima fiye da yanda kowa ke tsammani. Qawwamuna 'ala nisa, sai Allah ce bima faddala Allah, a dalilin abin da Allah ya yi fifiko ba'dahum ala ba'din, shashan su akan shashi. Kenan tsakanin maza da mata Allah ya sanya wasu abubuwan da Allah ya fifita maza akan mata.
Yace wa bima anfaqu min amwalihim, kuma game da abin da mazan nan suka ciyar na dukiyarsu. Aka tashi aure, kaga namiji shi zai kawo sadaki, sannan kuma shi zai yi kaza, shi zai yi kaza, shi zai yi kaza. Duk da cewa a yanzu a cikin al'ada ana ɗokewa maza wasu abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce sun yi, amma duk da shi dai wannan ƙawamar tana nan, kai za ka bayar da sadakin da za a ɗaura wannan aure. Sai Allah ce fasalihatu, ku sani cewa matattaki managarta, qanitatun ay mudi'atun li azwajihinna, matar da take mai da'a ga miji, irin wannan mata ita ake aure. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi, tana ƙoƙarin kiyaye duk wani abin da ke sirrin gida ne. Kenan ba ta zamanto mace ce mai bazau, duk abin da aka yi a gidanka yanzu yanzu kai tsaye to za ta haɗi wa ƙawarta wacce ta haɗi wa wacce ta haɗi wa wacce ta ba a san haka nan. Hafizatun lil ghaib. To wannan ata'atu, da'an nan da mace za ta yana shiga cikin ƙarƙashin kyakkyawan zamantakewa wanda zai kasantu tsakanin miji da mata, wanda addinin musulunci ya ja hankalin mace ƙwarai da gaske akan cewa ta tsaya tsayin daka ta zamanto mai da'a ga mijinta. Ƴan uwa musulmi, a yau yana ɗaya daga cikin sabubban da suke kawo tarnaƙi da harɗa-harɗa cikin zamantakewan aure, kasantuwar wasu mata ko kuma wasu 'yan mata ko na makamancin wannan masu bugan gaban kansu. Kai ne miji, amma sai ita abin da ta ga dama za ta yi. To ka faɗi mini, in dai kai ka san abin da kake, yaushe za ku zauna lahiya? Ba za ku zauna lahiya ba. Saboda duk lokacin da ya zamanto an ba ma mace ragaman gida ta riƙe, to wallahi ku rubuta ku ajiye, rai ba daɗe, gaba ɗayanku da kai mijin da ita matar da ta yi yunƙurin cewa sai ta mallaki gidan da kuma 'ya'yan da za a yi a cikin wannan gidan, gaba ɗayanku ƙarshe za ku tare ne a wata farfajiya ta nadama, saboda mace ba ta jagoranci. Mace ba ta jagoranci, namiji shine zai jagoranci. Da haka wajibi ne namiji ya tsaya da gaske ya zamanto namiji. Idan ka zama namiji, taimaka ma kanka kai, kuma ka taimaka wa matarka a karan kanta, kuma sannan ka taimaka wa ɗiyanka, ka taimaka wa gidanka ga baki ɗayan shi. Amma idan ka zamanto solofiyo kawai, ga kanan dai gaje kana yi ka, duk abin da aka faɗi kai ne namiji, amma sai ka koma gehe kana cewa ai ka san mata ba yadda za a yi da su. Akwai yadda za a yi da su. Akwai abubuwan da suke huɗuɗu ne hamra, akwai jallayi a cikin harkar zamantakewan aure wanda ba a gitta su, ba a gitta su. Saboda ka ɗaga ƙafa ta yi abin da take so, ba so ba ne ka nuna mata. Muna tare da kai, na yi abin da ba daidai ba, sai ka ɗaga mini ƙafa ka nuna mini ai ba komai, akan ai haka nan ne. Wannan ba soyayya ka nuna mini ba, ƙiyayya ce. Saboda abin nan da ka bar ni a kai hallakar da ni ne zai, kuma ka ƙyale ni. To haka ana so namiji zamanto namiji, ka zamanto jajirtaccen namiji tsayayye akan al'amarin iyalinka, ba zamanto kullu shay komai aka huɗu sai ka ce ai yara da mata ne na yanzu ba iya su. Wallahi ana iya su. Ka tsaya tsayin daka, kuma duk wani abin da kaga zai iya zamanto maka fitina a rayuwarka, kar ka fara shi, kar ka fara shi. Akwai mazaje da yawa wanda daga an yi aure zai yi abubuwa a farkon auren shi wanda ya san ba dawwama zai iya akan su ba, saboda dai yana jin cewa in ta zo sabuwa ce kaza kaza, ya ɗanɗana ya jiya mata daɗi a cikin wasu abubuwan da ya san ba dawwama zai ba. Daga ran da ya ce zai janye kuma sai zama tashi hankali, su kasa fahimtar juna. Da aka ka tsaya tsayin daka, la siyama abin da yake addini bai da shi ba, kawai yana na a matsayin addini bai da shi ba. To wajibi ne mace ta zamanto mai da'a ga mijinta. Hadisai da yawa sun zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantattu wanda suke nuni akan haka. Hadisi Abu Umama, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa daga annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa annahu kana yaqulu, manzo Allah yana cewa mastafada almu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla khairan min zawjatin salihatin. Babu wani abu mai abin da wani mutum mai imani zai tsururta ya amfana da shi bayan tsoron Allah, abu na biyu da zai zo yake cewa mafi alheri sama da mutum ya dace da samun mace nagartacciya. Mace nagartacciya. Kuma ka duba a yau, idan namiji ya tashi yana son mace ta gari ko ya ce mace ta gari, ta gari, ta gari, ta gari, to shi na garin ne. Idan mace ita ma tana son namiji na gari, ita ta garin ce. Kowa neman nagari yake, kuma kowa ya ƙi tsayawa tsayin daka ya zama nagarin. Wajibi ne mutum ya tsaya tsayin daka, ka kiyaye, ki kiyaye.
Sai ku haɗu akan wannan nagarta. Idan kuka zamanto nagartattu guda biyu, to da izinin Allah za a haifar da abin da yake mai hankali ne. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Manzon yake cewa mai imani bai amfana ba bayan tsoron Allah da wani abu mafi alheri sama da mace ta gari. To wace ce mace ta garin nan a halishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Manzon ya ce in amaraha ata'atu, idan ya mata umarni za ta mashi da'a, ba ta riƙa amsan maganganun ƙawayenta ba ta bar namijinta, ko ta riƙa amsan umarni daga gidansu ta bar namijinta. Namijinki daga ran da aka ɗaura miki aure da shi shine abu na farko da yake wajibi a kanki kafin na kowa. Hatta da haƙƙin mahaifanki a wannan ɓangare yana saraya, namijinki ne a tsaye a wannan ɓangaren. Dole ki mishi da'a. In ya ce miki kaza dole ki da'a kan wannan. Sannan kuma haka nan wa idza nazara ilaiha sarratu, daga cikin siffar mace ta ƙwarai in mijinta ya kalle ta za ta yi ƙoƙari ta tattaro duk wani makami da Allah ya bata na ta faranta mishi rai, ta yi yunƙurin yin haka nan. Kada ya kalle ta ta murtsake huska, ta yi abusan kam ɗarira, ya ce yaya haka, kuma ta ce haka niki, haka Allah yi ce ko za ka sake ni ne. In ya kalle ta to ta yi ƙoƙari ta faranta mishi rai, murmushi, salo daban-daban. Akwai abubuwa da dama wanda Allah ya mallaka wa ɗiya mata na su ja hankalin namijinsu. To wannan abubuwa da ana ake so ki amfani da su. Kalma mai daɗi, maganganu masu daɗi, maganganu masu tafshi, kallo kala daban-daban, abubuwa ga sanan da dama wanda mace za ta iya amfani da su saboda me? Saboda ta mijinta ya ji cewa yana jin daɗi tare da ita. Wa idza nazara ilaiha sarratuhu. Sannan wa in aqsama alaiha, an idan yayi rantsuwa a kai cewa wallahi wacce kaza ta kaza ce, abarratu, sai ta kuɓutar da shi. Idan ce na rantse da Allah matata tana gida yanzu, aka ji za same ta. Kada zama to shi da kanshi bai san ba a ina take, ko kuma yana huta tana huta, ko na makamancin wannan, ko kuma duk abin da yake tsammani ya ajjita akai ba akai take ba. Sannan wa in ghaba anha, in ya zamanto ya faku game da ita, ya huta, hafizatuhu fi nafsiha wa malihi, za ta yi ƙoƙarin kiyaye dukiyar shi, ba za ta watsar da dukiyar ba. Ya zamanto abubuwan da yake sayowa yana kawowa saboda amfanin gida, da ita kuma za ta riƙa ɗauka tana badawa ne. Subhanallah, an ce har akwai matan da suke sayar da abincin da mijinsu yake kawowa. Za ta sayar, idan ana sayar da kilon shinkafa kaza, sai ta haɗa baki da wasu matsiyatan makwabta ko ƙawaye, sai su zo ita kuma ta riƙa saida musu a kaza, ta sa wannan kuna cikin aljihunta. Subhanallah. Ko kuma mace ta riƙa ɗaukan dukiyar mijinta, da ana samu barauniya. Dole ki kiyaye mashi dukiyar shi, kar ki banzantar da ita, ki walakantar da ita. Ɗabi'ar da yawa daga cikin mata, duk lokacin da suka ga wani abu bi kamiyatin kabira, an kashi da yawa, to sai ka samu sai an samu almubazaranci a cikin wannan abun, sai ɗaiɗaiku daga cikin mata. Ki ƙoƙari ki kiyaye, dan kin gan shi diya ba yana nihin cewa ba a watsar da shi haka nan za a yi kawai. Bal hasali wata kuma ɗauka za ta yi ta riƙa bayarwa. Duk wata ƙawarta an ta zo ta ce la ni wacce wannan kaza ne ma ko ce eh ko kina so ɗauki mana yau halas, kai kuma ka zo a ce maka babu kaza. To baya halatta mace ta kiyaye dukiyar mijinta wa nafsiha, sannan kuma ta kiyaye karan kanta da kanta. Kar ta riƙa hira da wasu maza haka a waje. Wannan bai daga cikin siffar mace ta ƙwarai. Ko kuma ce ai ga wasu maza yan anguwa ne ko yan wane ne haka kawai ta riƙa hira da su. Ko ta je wajen mai sai da kayan miya ta saki jiki ai ta hira. Wannan duka baya halatta. Baya halatta. Abin da ya kai kiki, abin da ya kai ki halas. Amma ke ce za ki gaisa da wani, ki gaisa da wani, ba shi magana addini ko game da mace ta kiyaye kanta, ba ma namiji ba, ko matar da ta kasance fitinanna ce, idan mijinki ya lura ya ce alaƙa tsakaninki da wacce na yanke shi, to wanda alaƙa ta yanku. Saboda kar ta lalata ki, kar ta ɗora ki sama wasu ɗabi'u da wasu halaye wanda ba su da kyawu. Dole ki kiyaye karan kanki, kar ki zamanto mace wadda take da sakin kai. Ko kuma la'alla a cikin wayarki kina da lambobin wasu wanda lakwal aka yi da su, ko da makamanci wannan, ko a zo a yi wata group Ta cewa ai lokaci kaza ku ne kuka yi shekara kaza kun yi kalas kaza, yanzu ga wata group wanda kuke taruwa a ciki. Wannan baya halatta mace ta zamanto da mijinki kina tare da wasu kattai a cikin wasu group haka nan kawai. Kai ko group inda ake sa karatu yana da kyau ki taka tsantsan, saboda mutum ya ije ya gusar da makan shi abin da ke fitina ce. Duk abin da ka san zai iya fitininka to ka nisance shi. Ana samun fitinannun mazaje wanda a cikin group za su ɗauki lamban wata haka kawai. Wannan baya halatta. Da haka mace ta yi taka tsantsan kuma ta yi hankali ƙwarai da gaske, ta zamanto ta kiyaye kanta, ba ta hirarraki da wasu maza haka na kawai, sannan kuma ba ta abin da shafi dukiyar mijinta, ta yi ƙoƙari ta kula da shi kamar yadda za ta kula da kanta. Kar ta riƙa kararre da murya a lokacin da wani abu ya kama, kasuwa ne ta tahi, a wajen aiki ne, a wajen wane ne. Ka ga mace malam kai ka ce babu igiyan aure a kanta, kai ko bata da aure bai kamata ba ta yi abin da take yi. Tana zuwa tana zauwa tana hidima ga wasu mazaje haka nan kawai, wai kawai don wajen aikin su guda, wajen aikin su guda. Ta kaɗa musu kafe, ta kaɗo musu Lipton, a yi wane ne. Wani lokaci daga gidanka ma za a musu wani abinci a kai, saboda ai ita ce kaza ce ta iya kaza, da aka a bata kuɗi ta yi kaza ta kawo. Haka kawai wasu mazaje, wasu gardawa. A wannan baya halatta. Hadisin Mu'az ibn Jabal, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ta'lamu al-mar'atu haqqa zawjaha, inda mace ta san haƙƙin mijinta, to wannan macen yake cewa lam taq'ud ma hadara ghada'uhu wa asha'uhu hatta yafru. Da mace ba za ta samu daman gindin zama ba a lokacin da abinci mijinta yake faman abinci na sahi ne ko kuma na dare ne, tana kaiwa ta kawo, tana ta hidima, ta je ta je ta zo, ta kawo kaza ta ajiye, ta kawo kaza ta ajiye. La'alla babu sake kira shi da suna, akwai zahi a wajen, ta dan riƙa mishi dan hulhultu, ko ta riƙa dan ɗaukan wasu loma tana sa bakin shi kuna makamancin wannan. Zai ji daɗi, wannan daɗin da zai ji kuma ke za ki gani a cikin rayuwarku na yau da gobe a ƙasa sosai. Saboda namiji game da ɗiya mace wata halitta ce mai sauƙi. Idan dai mace ta san abin da take yi, to wallahi namiji ya zamanto ana tahiya yadda ya kamata abu ne mai sauƙi. Amma daga lokacin da ce ka nuna mishi cewa kina da ja, to shi kuma a lokacin wannan yunƙurin na kasancewar shi shugaba zai taso, sai zamanto babu wanda zai cuta in baki ba. Da haka ki san hannunki, ki san yadda za ki duk wani abin da zai sa ku zauna lahiya, to ki ƙoƙari ki haka nan. Aisha radiyallahu anha take cewa ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, tace ku sani law ta'lamna haqqa azwajikunna alaykunna, inda kun san haƙƙin da mazajenku suke da akanku, wallahi zai kasantu duk wani abin da mijinki zai ɗauko na ƙura za ki iya tsayawa tsayin daka akan ki goge wannan abin, kai ko da da wani ɓangare ne na gangan jikinki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu cewa mace ta gari bata taɓa amfana da wani abu ba sama da abubuwa kamar haka. Duk matar da ya zamanto ta yi ɗa'a ga mijinta, ta sallaci salloli guda biyar, sannan ta kiyaye gabanta ba ta yi alfasha na zina ba, sannan kuma ta yi ɗa'a ga mijinta, wannan matar sai an zaɓar da ita ta zaɓi ƙohon da take so ta shiga gidan aljanna. Kaga wannan daraja ce mai girma wadda ɗiya mace za ta same shi. Lalle wajibi ne mace ta yi ƙoƙari ta kula wannan ɗa'a da zaki da mijinki, wannan shine abin da zai zauna da ke lahiya, kuma wannan shine abin da zai sa har a wajen Allah subhanahu wataala ki zamanto ta gari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ghairi llahi la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzo ce da zan umarci wani yayi sujada ga wani Allah, da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta. Yace wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tu'addi al mar'atu haqqa rabbaha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Ina muku rantsuwa da ubangijin da ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hannun shi. Manzo yake cewa mace ba za ta taɓa sabke, ba za ta samu yardan Allah ba, ba za ta sabke haƙƙin Allah ba har sai ta sabke haƙƙin mijinta. Sai ta sabke haƙƙin mijinta. Ashe miji iya da girman daraja, wajibi ne mace ta yi da'a ga mijinta.
To dalilan da suke nuni akan da'a ga miji wani abu ne wanda yake suna da yawa. Idan muka ce kuma za mu takaita akan su kadai, la'alla lokacin zai iya tahiya. Da haka dai ala ai mace ta zamanto tana da ƙoƙari akan cewa duk abin da mijinta zai mata na umarni, to za ta yi ƙoƙarin bin wannan umarni. Ba maganan cewa ba maganan ƙawayenki ya yi maganan mijinki, maganan wacce ya yi maganan mijinki. La'alla wata abin da take kallo a fina-finai ma ya yi tasiri a cikin rayuwanta sama da abin da mijinta yake hudi. Mijinta zai mata umarni 100, amma na ko aka kuma tana gama cewa kamar wani abu ne wanda yake ba daidai ba. Amma daga lokacin da ya zamanto a ta kalla a wuri kaza an ce kaza, to wannan sai ka ga cewa ba ta ƙasa a gwiwa. Abu na farko kenan, ki zamanto mai da'a ga mijinki. Wannan ƙwarai shine abin da zai zaunar da ku lafiya. Abu na biyu, al-ikhlas. Zaman aure da zaki zama ne zaki shi kishi dan Allah. Namiji yayi dan Allah, mace tayi dan Allah. Kowa ya sani cewa bauta ne yake ga Allah subhanahu wataala. Allah mai girma da buwa ya ambata mana halin masu imani. Allah ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi.
يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa daga cikin halin mutanen ƙwarai suna ciyar da abinci akan miskinai da waɗanda suke marayu da waɗanda suke fursuna wanda aka kamo daga wajen yaƙi da sauransu. Amma wannan aikin da suke gabaki ɗaya suna yin shi ne liwajihillahi, dan neman yardan Allah mai girma da buwaya. Da haka duk abin da zai kai ya kawo a cikin zamantakewa, to wajibi ne mata da miji gaba ɗaya zamanto suna yi dan Allah ne. Abu na uku shine at-ta'awunu 'alal birri wat taqwa. Ya zamanto da miji da mata suna ƙoƙarin taimakawa junansu akan bin Allah subhanahu wata'ala da jin tsoron Allah. Ya zamanto gidanku kun yi ƙoƙarin gina shi akan wannan tsari ne. Ya za a yi ku ji tsoron Allah, ya za a yi ku bi Allah, duk abin da ke doka ce ta Allah ya za a kiyaye shi a cikin wannan gida, sai Allah ya sanya wa wannan zamantakewar naku albarka. Allah ke cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku taimaka wa junanku akan ul 'abda fid dunya wal akhirah. Wannan aikin da za ka yi a nan gidan duniya zai amfanar da kai a duniya ka zamanto nagartacce, sannan kuma gobe kiyama haka wannan aiki zai zamanto ya nagartar da kai. Ɗan wa musulmi, duba kissar annabin Allah Zakariya lokacin da yake roƙon Allah subhanahu wata'ala akan Allah ya bashi ɗa. Allah ce wa Zakariya iznada rabbahu.
زكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Fastajabna.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى.
Lokacin da yake roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa rabbi la tazarni farda, Allah kar ka bar ni kadai, wa anta khairul warisin, Allah kai ne mafi alherin mai tabbatar wa ɗan adam da ya samu waɗanda wanda zai gaje shi. Yana roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa. Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa wa annabi Zakariya, wa wahabna lahu Yahya, muka bashi kyautan ɗa annabi Yahya. Sai ya ce wa aslahna lahu zawja, muka gyara mushi matar shi, muka inganta ta. Mahallu shahid, Allah ce innahum, su annabi Yahya da Zakariya da ita matar, yusari'una fil khairati, suna gaugawa wajen aikata aiki na alheri. Ashe da ke da mijinki duk wani abin da ke alheri ne, ku yi ƙoƙari ku yi gaugawa zuwa ga aikata wannan aiki na alheri. Za ka samu miji da mata sun ƙirƙiri wata cibiya, sun ƙirƙiri wani aiki na alheri, taimako ne, agazawa mutane ne, a ƙoƙarin ɗora mutane sama wata turba ne. Za ka samu dai cewa ana samu a cikin zamantakewan yau da gobe, idan ka samu miji da mata waɗanda suka san abin da ya kamata, sai ga sun yi ƙoƙarin aifar da wasu ayyuka. Miji da mata su riƙa taimakawa junansu akan bin Allah. Lokacin sallah yayi, lokacin kaza yayi, lokacin kaza yayi, kai kai, ita ta yi, kowa ya kawo irin gudunmuwan da zai iya. Kahin sallah, lokacin sallah yayi, zuba ma mijinki ruwa a cikin sahani ajiye. Wani lokacin sallah ya kusa, saura minti kaza a kira, kahin kaza, ki taimaka mishi akan Ka lura cewa ɓangare kaza tana da matsala, yi ƙoƙari wannan matsala cikin ruwan sanyi a hankali da dubaru da maganganu da jan hankali ya zama to wannan matsala ta rabu da shi. Ke ma kin lura mijinki iya da matsala kaza, to wannan abin ki yi ƙoƙari a hankali yau da gobe ki zama to wannan matsalar ya huta daga cikinta. Ku taimaka wa junanku. Mu'awana, mu'awanatu zawji fil bu'd 'anil ma'asi. Idan mace Allah jarrabe ta da mijin da ya zamanto saban Allah yake, to ki ƙoƙari ki nisantar da shi. Ki ƙoƙari tsayin daka ki ga cewa kin yi wani hoɓɓasa wanda zai sa mijinki wannan abin da yake na ba daidai mai zamanto ya bari. Lasiyama Allah kadarta har an zo an ɗarma armi, to yanzu ya zai abin ya gyaru ne zai tunda da aikin gama ya gama, ya jaffa alqalamu bima huwa ka'in ila yawmil qiyama. Yanzu abin da zaki shine ya za a yi ki taimaka wa wannan mijin naki. Kin lura baya tashi sallah asuba, to dubaru zaki amfani da su, ba hanyoyi na ƙarfi ba. Kina kai wani irin mutum ne wanda baka sallah asuba, tashi lokaci ya a ba haka zaki. Cikin dubaru da salo da wane ne, shi da kanshi kawai sai ya je yana zuwa asuba yana dawa bai san bai akai. Saboda uslubi, salo mai kyau da kike bi da shi. Zuba abubuwan da zaki ajiye, ajiye mishi, tada shi a hankali da salo daban-daban wanda zai zamanto babu iz'aj, babu firgitar da shi wajen tadawa. Akan ca lokacin sallah kaza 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 da sauran ala ai mace ta san ita yadda za ta yi. Ki taimaka mashi akan bin Allah. A nan malai ke ba da labarin wata mata wadda ta auri wani mutum wanda yake sikir, wani mutum ne mai shan gida da yake shigowa gida, kuma idan ya shigo zai shigo ne yayi kucukub, baya jin has, ya shayu bai san me yake, haka zai zo. Wannan matar bayan tsawon shekara wajen 9 da suka yi da shi, tana tahammul, tana jurewa, saboda take mu'amalanta shi mu'amala na tafshi, ba ta hantara shi ko ta kyare shi ko ta nuna cewa kazamtacce ne, a haka in take riƙe da shi. Kuma diddaren Allah a lokacin da yake can yake hayaniyan, ita kuma tana nan ta duƙufa tana roƙon Allah inda suka yi aure. Kuma daga nan duk abin da yake na ba daidai ba ya fasa. Yanzu haɗi mun wannan matar da wannan mutumin ya za a yi ko da duniya za ta tashi, wannan mutumin zai saki wannan matar, zai rabu da ita, zai yi wani abin da zai musguna mata? Kalla wallahi. To ki taimaka mashi akan bin Allah. Haka kai ma ka taimaka mata wani ɓangare daga cikin ɓangarorin abin da ya shafi gidanki a kama ki, ko ɓangaren da ya shafi tsafta ne, komi ya zamanto a daidaice gwargwadon hali yadda za ki iya. Kakki yarda ya zamanto wuri kaza ko wajen da ake dafa abinci, ko kuma ya zamanto a banɗakin ne a karan kanshi, ko ya zamanto hilin gidan sun tsiri fada a ƙohon gida. Duk aikin da ke cikin gidan wa wai fada za su su ma yanda ku kuke zuwa ku zauna, su ma za su zo su zauna. Kaga tabbas ba sai an yi magana cewa ba al'amari ya riga lalace. Mace da zaman fada. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zamanto daga cikin masu gaskiya. Ka zama mai gaskiya duk abin da zai faru ya faru. Karka matarka ƙarya. Yanda kake nan ya har gwandama ta riƙa tsammanin cewa baka da, in ta zo ta gala Allah ashe ne take tsammanin ka ba haka kake ba. Amma ka cika ta da ƙarya, ka mata ƙarya malam, kai ai ta abubuwa, ko kuma ɓangaren da ya shahi yau da gobin rayuwa. Kaga mutum yana mace kahin ya aure ta sai ya tura mata kredi na jika 20, na jika 25, na jika 15, abin ka kan ƙarya. Kuma la sai ma abin da latija suke faɗi game da abin da shahi zamantakewan aure, duk macen da zaka zauna da ita, abin da ka san zaka iya ka fare shi, abin da ka san baka iya ba ka fara. Abu na takwas shine husnul khuluq. Ki zamanto mai hali mai kyau, mai ɗabi'u mai kyau. Ki zamanto macen da hatta a cikin anguwan da kike rayuwa ana yaban halayenki. Kar ki zamanto kin yi hada da wacce, kin yi hada da wacce, kin yi hada da wacce, kowace mace kawai tsama kuke da ita. Haka mai gidan naki ma halayenki da ɗabi'unki ba su da kyau. In athqal fi mizanil mu'min yawm al-qiyamati min husnil khuluq. Babu wani abu wanda yake da yauni a saman ma'auni gobe kiyama sama da abin da ya shafi ɗabi'u da halaye masu kyau. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa me abin da ya sanya mutum gidan aljanna. Manzo Allah ya ce tsoron Allah.
Ki kiyaye mijinki ɓangaren da ya sha addinin shi, ki kiyaye mishi mutuncin shi. Kar ki huta ki riƙa aikata wasu abubuwa riƙa cewa wannan matan wane wane ne, wacce da kuke ganin ta matar wane ce, kin ga kin zama mishi da me da mutunci. Ba haka aka tsammace ki ba. Da ki ƙoƙari ki zamanto mace wanda take mace mai hankali, wanda ta san abin da ya kamata. In cikin jama'a kika shiga kin san abin da ya kamata. A khairun nisa, mafi alherin mata ita ce matar da za ta yi ƙoƙarin kiyaye mutuncin mijinta a lokacin da baya nan. Ki ƙoƙari ki kiyaye duk abin da zai zama zai zubar da mutuncinki ko zubar da mutuncin ɗiyanki ko zubar da mutuncin mijinki, wajibi ne ki nisanci wannan. Aisha radiyallahu anha take cewa a manzala sallallahu alaihi ya ambata cewa ayyu mamra'atin wada'at thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha faqad hatakat sitra ma bainaha wa bain Allah azza wa jalla. Duk matar da ta zubar da kayanta a wani wuri ba gidan mijinta ba, to wannan macar ta zubar da sutura ko kuma mutuncin da ke tsakaninta da ita da Allah subhanahu wataala. Ka ga mace a hilin kiɗi ta ɗarme tsatsanta tana takawa, babu mutunci, babu sanin ya kamata. A ce ga can masuwacce kuma masuwa ne, ko a ce ga can matarwa ne, makaɗa suna kaɗawa, wani makamancin wannan, a matsayin cewa kai dama a ce wane ne da samu, subhanallah, alhali kuma kina ƙarƙashin wani. A ki sa wa ranki cewa mijinki shine mijinki, kuna tare da shi, an yi aure, an yi kaza, to wannan shine naki. Karki wani abin da zai zamanto ya taba mutuncin mijinki, ya taba harakan da shi zamantakewan ku na yau da gobe. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata mace ta kula idan tana so ta zauna lahiya, ta yi ƙoƙarin kiyaye mutuncin 'yan uwan mijinta. Mahaifan shi ne, yayin shi ne, ko kuma tana ja'in ja da mahaifiyar mijinta. Har a riƙa cewa ba sa shan inuwa ɗaya. Ya musu shan inuwa ɗaya, ya kamata a raba su ai. Eh mana, sai ka sake ta ta ƙara gaba, ta je inda za su sha inuwa ɗaya da wasu. Ba ci da aka yi ka faɗo ba. Kai ka kiyaye mutuncin uwayenta, ita ta kiyaye mutuncin uwayenka, sai a zauna lahiya. Amma haka kawai har ka ga ana wai ba a magana tsakanin matar ɗa da uwashi, kuma saboda bai da takaici yana na ya sa musu ido. Subhanallah, Allah kiyaye, ba kyauta ba. Uwaye ba su da kambaci a cikin rayuwa, ba su da iwa, ba su da kambaci. Uwayenka uwayenka ne. Eh, abu na gaba da ya kamata mace ta kula, Allah ta'zana li ahadin fi baitihi illa bi iznihi. Karki ba kowa shigo izinin shiga gidan mijinki sai da izinin shi. Ga wasu kun yi kalasa ɗaya, wani sun kai miki ziyara, kamar ya sun kai miki ziyara, wani irin rashin takaici ne wannan. Kai kawai ka je gidanka iske wasu kattai lahiya, ce a wannan kalas ɗaya muka da su, da su muka yi terminal ba shekarar waccan da ta wuce. Kaga yadda ka samu mabigi. Eh, bai kamata ba, baya halatta kakki ba wani dama. Wanda suke kusa da ke, wanda suke muharramanki, wannan babu laifi. Wani wanki, wani kananki, wani kaza, wanda yake diyanki, wani waye da sauransu. Amma haka kawai kattan banza haka da sunan aikin ku guda, daga mutum wai ya biya gidan wajen aikin su guda, kuma da mijinta ma, wannan ba daidai ba ne ba. Amr ibn al-Ahwas, Allah ƙara da gare shi, yake cewa ya ji da kunnen shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hajjin bankwana, ala wa inna lakum ala nisa'ikum haqqa, ku saurara, kuna da haƙƙi akan matanku, wali nisa'ikum alaikum haqqa, matanku ma suna da haƙƙi akan ku, fa haqqukum alaihinna, haƙƙin da kuke da akan su, alla yu'tina furushakum man takrahun, kar da mace ta baiwa wani daman taka darduma ko shinhudan miji. Ba ha maganar shinhuda wancan ba, a hatta da misali mazauninka inda kujerarka ce wannan wajen zamanka ne, tafinka ne wannan inda kake ake shinhuda maka, to baya halatta a ba wani dama ya zo ya zauna wanda kai baka yarda ba.
Wala an ya'zanna fi buyutikum liman takrahuna, ko kuma ta ba da izini ga wasu mutane su riƙa shigowa gidanka wanda baka son haka nan ya. Ko haka nan kawai ana zaune mace ta tsiri sai da galas. Ƙato kala kala su riƙa shiga suna huta gidanka saboda galas in ƙadago. Ya da kyau a kiyaye, ba hana ai kasuwanci ba, amma dai a tsara shi kada ya taka addini. Kaga an yi sallama kai ka huto ga ƙato a tsakiyar gida, ce lahiya, ce galas da amani. Allah kiyaye. To me zaka ce mishi? Kaga ba shi zaka ma faɗa, sai dai ka haro faɗanka daga can in zaka iya, an kuma ba ka iya ba, eh, ko a fasa sai da ta. Manzo Allah yake cewa kar a bashi, kar a ba wani dama ya shigo sai wanda kake so. Manzo Allah yake cewa la yahillu lil mar'ati an tasuma fi wa zawjuha shahidun illa bi iznihi. Kai hatta da azumi na nafila baya halatta mace ta ɗauki azumin nafila da da izinin mijinta inda yana gari. Kar ta ba da izini kuma gidan shi wani ya shigo sai da izinin shi. A nan in ka je ka duba wannan hadisi a ƙarƙashin a cikin littafin Riyadus Salihin, sharhin da Usaimin yayi, ya ce a ɓangaren da ya shahi ba da izini, ko mahaifiyar mata aka fahimci fitinan nace, to iya da kyau ana iya hana ta shigo gida. Duk in ta shigo to sai an yi ta fama. Ya ana samun wani fitinan no ya zama to ita babba ce amma kuma ba ta jin magana, ba ta ɗauka girmanta ba. Ya zama to in ta zo ziga ta za ta yi, ta ɗora ta akan wasu abubuwa. Ya ce to kana ya taka mata mulki. Al'imamun Nawawi, ya Allah ya rahama a gare shi, ya yi wasu maganganu a ɓangaren da ya shahi ba da izinin nan. Dole mace ta kiyaye kar ta ba ma wani dama ya shigo gidan mijinta sai da izinin wannan mijin nata. Eh, wannan iya da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan abu daga cikin abubuwan da ya kamata mace ta kula shine adamu iza'i zawj, kake cutar da mijinki ko magana ko wani aiki da zaki aikata, karki abin da zaki cutar da shi, ko ki amfani da ɗiyan shi ki cutar da shi. Akwai mace idan tana jin cewa ta zauna sosai a cikin gida, ita za ta riƙa amfani da yaranka, ɗiyanka su riƙa maka iskanci, kana ji kana gani. Kaga mutum ya gama rayuwa, ya gama gwagwarmaya, amma yanzu in ka gan shi a cikin gidan raƙam tafe, ana ga ba wani abu ba ne mai muhimmanci. To wannan duka baya halatta. Ki sani cewa duk yanda aka yi dai shine ubansu, kuma duk yanda aka yi iya da haƙƙi a kansu, kuma Allah sai ya tambaye wannan ɗiyan naki haƙƙin mahaifinsu. Ita ta cutar da kai, ko ta yi amfani da ɗiyanta ta cutar da kai, ko na makamancin wannan, saboda tana jin cewa ta kafa ministrori a cikin gida, eh, ita take komi ko kuma su suke komi, ko na makamancin wannan. Abu na gaba, almutaba'atu fi sakan. Iya da kyau mace ta bi mijinta inda zai zauna, ku zauna can tare. Askinuhunna min haythu sakantum. Eh, ku zauna waje guda. Kada zaman to ke kina shi yana nan garin, ke kuma kina can wajen tsarnawa, aikin proje kike, kuna makamancin wannan. Sai can bayan wani trimester ɗaya tukun ya ga kin zo, eh, a ce hajiya ta zo. Wannan yana kawo matsaloli da yawa a cikin zamantakewa. Ko kuma da suna aiki take, ta fasa ta yi kawai, sai sati sati za ta riƙa zanwa, kuna makamancin wannan. Ku zauna waje guda yana taimaka akan a fahimci juna, a yi zaman lahiya. Daga lokacin da aka raba wurin zama, ta akwai matsaloli da suna iya biyowa baya. Kuma dole suke wannan zamantakewa, ka tambaya ka ji. Shi namiji yana ga dan me zai hidima akan matar da duk abin yanda ka san lega haka yake, bai da wani bambanci. Kawai in ya shigo gida, duk abin da shi ne zai makan shi, kuma duk abin da ya huta ya bari a yanda ya bar shi naka zai isko shi, saboda gidan ba kowa. Kawai shi ne gashi na ismun bila musamma ne, sunan mai aure ne, amma ba wani abin da yake amfana da shi. Sannan abu na gaba, la takhruju min baitihi illa bi izni. Kar mace ta fita daga gidan mijinta sai da izinin mijinta. Kar ki zaman to bi ta zaizai yan bin gari, wacce kina labari an yi kaza a waje kaza, sai ki ce tsaya ni, sai ki jayo mayahi sai ku tai. Kar ki zaman to haka nan. Ki yi ƙoƙari ki kula mijinki, in ya ce ki huta ki huta, in ya ce kar ki huta kar ki huta. In za ki huta ki tambayi izinin shi, ki shaida mushi, ya baki izini ya ki huta. Sai dai albarkacin waya da Allah in ka kira ya ce kina ina, ta ce tana waje kaza. Amma a ce haka ne kawai i bayani mataka tana ina, bai sani ba. Abu na 15, hifzul asrar, Kiyaye sirrin gidan miji, kar ki zamanto mai bazau. Duk abin da aka yi kin faɗi ma ƙawayenki, mijinki kaza, mijinki kaza. In daga mijinki ya fito daga ta kalle shi ta san duk abin da ake ciki. Wannan baya halatta. Kuma ki yi hankali saboda wannan ya lalata aure da yawa. Eh, mijinki mijinki ne, akwai abubuwan da tsakanin ke da shi ne kawai. Kar ki sake ki yarda wata ko kuma ya zamanto wani an sa shi cikin wannan tsarin wanda za a sayo shi ya zamanto shi ma yana bibiyan waɗannan abubuwa. Yan uwa musulmi, wannan maudu'i da faɗi ƙwarai da gaske, kuma abu lokacin ya riga ya ƙare. Abin da aka huɗu a cikin shi kuma ɗan kaɗan ne. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kan shi, mace ta zamanto mai godiya ga mijinta. Duk abin da ya yi a gode. Rishin godiyan nan yana haifar da matsaloli da yawa. Matsaloli a karon farko tsakaninki da Allah subhanahu wataala. Manzala sallallahu alaihi yake cewa iya daga cikin siffar matattakin da ba na ƙwarai ba ne ba, su ne matan da suke kafircewa zamantakewa, ya kafurna al'ashir. Kaga mutum yana ta gwagwarmaya, ya za a iya samu ya kawo, ya za a iya samu ya kawo, shekara da shekaru. Daga ran da ka zo la'alla ka mata wani abin da ranta bai mata ba, batta duba wannan mutuncin da su ya gabata gaba ɗaya, sai ta maka sabka guda, komi sai ta faɗi maka. Kai ka ce ba kai ba ne wane, kai ka ce ba kai ba ne wane, kai ka ce ba kai ba ne wane. Ba ta wannan mura'at ke. Manzala sallallahu alaihi yake cewa mata, ya ce musu na ga kun yi yawa a gidan wuta. Wata mace take tambaya, ya ma'aikin Allah, ya aka yi, me yasa? Manzala ce takfur al-ashir, kuna kafircewa zamantakewa. Namiji ƙarin rayuwar shi a wajen yi miki hidima, amma in kika ga wani abin da bai miki ba ɗaya, sai ki rushe wancan gabaki ɗaya. Kar ki zamanto haka. Wannan iya daga cikin abin da yake halakar da ɗiya mace, ki zamanto mace mai godiya. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata, kuma wannan shine karatu na ƙarshe da izinin Allah a cikin wannan Ramadan. Sai idan Allah subhanahu wataala ya kadarta mana rayuwa zuwa na gaba, kenan sai mu dasa da ƙarshen mun kammala suratul qalam ko haƙa ce? Ha? Qalam. Insha Allah kenan sai mu tashi sura ta gaba da izinin Allah subhanahu wataala. Abinda muka ji na aiki Allah subhanahu wataala ba mu ikon aiki, abin da muka ji na bari Allah ba mu ikon bari. Abubuwan da muka karanta tun daga farko zuwa ƙarshe, abin da yake na daidai Allah sa mu yi tarayya a cikin lada, abin da yake kuskure ne Allah subhanahu wataala ya gafarta mana gabaki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا، اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا، اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا، اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.